Domin haƙiƙa jamalar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba hashimin dangi mutaraddami shine wajen gyara na. Idan wani mutum in ya zo wajenka yake so ya yi ma wata hira, wadda wannan hirar in yi ma za ka samu nishaɗi har ka biya buƙatarsa. Domin wani mutumin in kana son sakin fuskarsa, in kana son jin daɗinsa, to kamar hirar da yake so. To shine shi nan sai ya ce ma wanda zai hira da shi, da aniya ka rabu da ni min tazkari Salma, daga ambatan wata mace mai suna Salma ko wace ce, watan dami, kuma ka rabu da ni da ambatan mun wata mace mai suna Tandamu. Da Salma da Tandamu sunan mata ne. Yace to ni ka rabu da ni, kakka ambata musu. Fa inna jamalal Hashimi, haƙiƙa jamala, kyau da kwarjini da cika na Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan gidan Hashimu, ma'ana ɗan Banu Hashimin wanda danginsu su ne Hashimawa. To wannan jamalar mutaraddimi nan ne wajen gyara na, nan ne wajen da in ka zo, to nan ne in kai mun to ka sami inda ne kake nema. Shi in kana son sakin fuskarsa kai mai magana Annabi, kuma ko laifi kai masa to kai mai magiya da Annabi sai ya yafe. Kamar da aka ce ya tura ɗansa karatu Mauritania, su kuma 'ya'yan ba sa son zuwa Mauritania saboda inda ake kai su karatun ba a birni ba ne, ƙauye ne. Shi kuwa duk ɗan birni a kai shi ƙauye, a ƙasar rayuwa ba daɗi. Kana ɗan birni a kai ka ƙauye, to balantana ƙauye ba uwa ba uba ba dangi ba kowa. To sai ya gudo daga makaranta. Da ya gudo daga makaranta, to kuma baya so su haɗu da shi, dan in sun haɗu da shi bai san kuma wani hukunci za a yi mai ba. An ce ƙila ya aiko masa ne yana taya shi murna da zuwan watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwan watan wanda yake so. To cewar ya taya shi murnar zuwan watan maulidi, ya ce na ma abuwa tunda ka mun murnar zuwan watan da aka haifi Annabi. Wannan ƙaramar soyayya ce? Kai laifin da za a hukunta ka, amma a gano lagonka. Shi lagonsa Annabi, lagonsa inda za ka samu nasara a kansa kawai ka haɗa shi da Annabi, to magana ta ƙare. To kai ma ka zama majazubi a harkar Annabi, ya zama lagonka Annabi. Da an mamagiya da Annabi za a gane ka abin ya shiga jikinka. Wannan shi ya nuna kana son shi. Na'am. Iza daraba al-aqwama malahan wa madma'un daribtu bi zikri al-hashimi al-mukarram. Iza idan dai adraba al-aqwama malahan wajen wasa wa madma'un da wani abun kwaɗayi, adraba al-aqwama ya daɗaɗa wa waɗansu mutane, daributu to ni ina jin daɗi bi zikirin Hashimi da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama ba hashimin dangi, almukarrami abin girmamawa. Idan wani mutum shi wurin wasa ne yake mai daɗi, ka san wani ba abin da yake so irin a bashi labarin ball, duk nishaɗin shi kawai a hirar bal, malha kenan wajen wasa. Wani kuma ba abin da yake so shi a bashi labarin kokowa. Wani shi kullum in yamma ta yi duk abin da yake zai kulle tafi kallon dambe, wani kallon kokowa, wani filin bal, wani club na wasa. Ya ce to duk wani abu in waɗansu mutane wurin wasa yana musu daɗi, wa maɗuma'un ko wani abun kwaɗayi kawai za a je wajen ciye-ciye da lashe-lashe, to ni ɗaribtu ina jin daɗi ne bi zikirin Hashimi da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hashimin dangi, almukarrami abin girmamawa. Ni duk yanda wani zai ji daɗin wani abu, to ni Annabi nake jin daɗi. Na'am.
جليسي إذا جمال محمد.
إن حبيبي إله العالمين المعظم.
Jalisi, abokin zamana, iza akhalu, idan na kaɗaita, jamalu Muhammadin, jamalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, habibi ilahil alamina, masoyin ubangijin talikai, almu'azzami, abin girmamawa. Ni in na kaɗaita, ni kaɗai, abokin zamana jamala Annabi. Me yake nufi da in na kaɗaita ni kaɗai, abokin zamana jamala Annabi? Idan kana gida kai kai kaɗai, ko kana ɗakinka, ko kana shagonka, ko kana wani wuri kai kai kaɗai, to dole ne kana tunani ko wani abu yana ɗarsuwa a cikin zuciyarka. To ni saddadin nake ni kaɗai, to abokin kakka da ce ni kaɗai nake, ina da abokin zama. Me abokin zama na? Jamalar Annabi. To jamalar annabin ne yake bayyana gare shi ƙarara ya gan shi, ko a'a siran manzon Allah yake karantawa, ko kuwa kallon mujizojinsa yake yi, ko tuno suran manzon Allah yake yi, ko tuno ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, ko tuna hadisan manzon Allah yake yi, ko tuna alƙur'anin da aka saukarwa Annabi yake yi, ko tuna addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, ko tuna sallah da karamcin da ke cikinta yake yi. To waɗannan dukansu sunansu jamalu Muhammad. In na kaɗaita, to ni waɗannan abubuwan nake, ƙwaƙwalwata ba ta tuna wani abu sai jamalar shi, domin shi shine habibi ilahil alamina, shine masoyin ubangijin halitta gaba ɗaya. In fa aka ce habibu ilahil alamina, masoyin ubangijin talikai, abin da za a fahimta, in da za a yi tambaye ka a cewa Allah yake so, amsa Annabi yake so. A kalli girman wannan abu, wa Allah yake so? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. To wanda Allah yake so ɗin nan ƙarami ne? A ce Allah yana son wani abu, to Allah ba wanda yake so sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to ni in na kaɗaita wannan jamalar kawai nake kallo. Na'am.
وعبد تجلى سيد الكون لا له تغير فيه خاطر المتجمل.
Fa abdun, shi bawa ne, wani irin bawa ga mai girma, domin tajalla ya bayyana sayyidal kauni, yana shugaban kaunu gaba ɗaya. Shi bawa ne amma ya bayyana a shugaban kaunu. Bawa ne amma kaunu gaba ɗaya shi shugabanta ne. In an ce kaunu, duk abin da za ka tuna, babban abin da ya fi kusa da kai ka tuna mutane ko, to har aljanu, to wuce aljanu har mala'iku, wuce mala'iku har al'arshi, wuce al'arshi har kursiyu. Duk abin da za ka tuna, in dai wannan abin sunan shi kaunu, to Annabi shugaban shi. Ashe tun da Annabi shine shugaban kaunu gaba ɗaya, kenan ya fi kowa kusanci da Allah, ya fi kowa kusanci da Allah. Wannan ku abin da Ƙur'ani ya faɗa, Ƙur'ani bai ce wa wani abu da na fata dalla ba sai Annabi. Fakana qaba qausaini aw adna, ba wanda aka gaya wa wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya fi kowa kusanci da Allah, bawa ne shi amma ya bayyana shugaban halitta gabaki ɗaya. Sai ya ce ya lahu, kai mutane, ya mamakin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadirul mutajamjimi, tunanin mai kaiwa ya kawo, ta hayyara ya ɗimauta fihi a cikin Annabi. Me ma'anar tunanin mai kaiwa ya kawo? Dama shi abin da ake cewa tunani kaiwa ne da kawowa. Ka tuna abu, ka auna shi da wani abu. Ka tuna abu, ka ga ya farkonsa. Ka tuna abu, ka ga ya ƙarshensa. Ka tuna abu, ka ga me amfaninsa. Ka tuna abu, ka ga me alaƙarka da shi. To in dai za ka yi wannan akan Annabi sai ka ɗumauce. Domin idan ka ce bari ka yi tunani akan Annabi waye daidai da shi, za ka samu? To ka ɗimauce. Idan ka ce bari ka tuna Annabi ka ga iya ina ne daidai girmansa, Za ka iya ganowa? To ka ɗimauce. Komai in dai za ka auna da annabi sai ka ɗimauce. To shi yasa ya ce ta ayyara bi khadirul mutajamjimi, tunanin mai kaiwa, wato abin da ake cewa khadiri, abin da ya ɗarsu a zuciya, abin da ya ɗarsu a zuciya, abin da ya ɗarsu a zuciya. Menene yake ɗarsuwa a zuciya? Abin da zuciyarka ta raya. Misali yanzu Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi ma mubaya'a Allah suka yi wa, hannun Allah ne akan hannunsu. An ji? To me zuciyarka ta raya ma? A shi hannu an ce ma hannu, hannun Allah ne akan hannunsu. To me zuciyarka ta raya ma yanzu? Shi dai annabin ne aka ga ya ba da hannu, sun turo hannu ya ɗora hannun shi a kansu, aka ce to yanzu wannan hannun da ka ɗora hannu a kansu, to hannun Allah ne akan hannunsu. Me zuciyarka ta raya ma? A ta gigice, ta gigice. Domin ba caye Allah ne ya gaisa da su, caye hannun Allah ne akan hannunsu. To na annabin cire shi aka yi aka dasa na Allah? Allah yana da hannu, hannu irin wannan namu, to amma ya ce nashi ne akan nasu. To idan mutum ya ɗimauce ya gigice, me yake? Shuru. Shuru. In mutum ya ɗimauce, me yake yi? Shuru. Bayan ya yi shuru sai ya yi zugum. Bayan ya yi zugum sai a gane wani baya cikin hayyacin shi. Ko da kan shi ya rinka cewa ina ne gidanmu? Wani labari ake badawa wai an gabatar, an kaddamar da shari'ar musulunci a Zamfara. Sai wani bazamfare ya zo tasha Kano zai hau mota zuwa Zamfara. Sai ya ce a kama mai gidan gaba. Sai aka ce ai wani inyamuri ne ya kama gidan gaba. Sai zai ce a kahiri, muna musulmi, kahiri shi shiga gidan gaba sai dai shi dawo baya. Ya ce kai kahirin banza, kuma bayan mu an musulmi muna ya kamata mu zama muna a gaba. Ya muri dai shiru ya rabu shi. Kuma ya shiga gaban mota kusa da ƙofa. Ya ce ai tunda ya riga zuwa ya biya kuɗi ba abin da zai sa ya tashi. Mutane suka ba wannan bazan bari haƙuri, ya haƙuri ka shiga tsakiya. Sai ya shiga tsakiya. Da an yi tafiya, an yi tafiya sai ya yada in ya muri magana ya shiru. Sai aka je da yi za a yi sallah. Aka ce to a tsaya a yi sallah. Sai ya ce buɗe mun kafirin banza, kafirin wani. Sai ya buɗe ya fita. Da aka tashi dawowa sai ya riga kowa dawowa, ya iske ya wurin nan ya kwanta akan kujera, ya ɗora kafar shi akan dash. Sai ya buɗe ƙofa ce kahiri buɗe ka fito. Sai ya fito shi kuma sai ya fusata. Sai ya same shi ya dinga dukan shi, ya dinga dukan shi. Sai zo aka yi aka ƙwace shi. To dukan da ya mai sai ya ɗimauce. Ya ce kai mutum nawa ne suka yi mun wanga duka? Aka ce ai inyamurinka ne ya ma wannan dukan. Sai ya ce to ku haska mun tocilan in ɗauki hulata. Sallar azahar akai kuma. Kaga an sallar azahar da daddare ne. Sai ku haska mun tocilan in ɗauki hulata. Ya ɗimauce, ya gigice, ga ya rana ƙuru-ƙuru amma baya gani saboda ɗimuwa. To in ka ce za ka yi tunani a jamalar annabi da girmansa za ka ɗimauce. Na'am. خوارقه يغوي الأوالم أسرها وما ناسب قدرا لطه المقدم. خوارقه mu'jizojinsa hasruha lissafe su yi uyil awalima yana gajiyar da alam gabaki ɗaya. Mu'jizojin annabi a ce a lissafa su ɗaya, biyu, uku, huɗu, to wannan ya gajiyar da alam gaba ɗaya. Alam guda ɗaya kenan. Awalimu alamoma. In an ce alamoma, alam ɗaya, alam biyu, alam uku. Kiyashi alam ne, tururuwa alam ce, tsuntsu alam ne, ƙuda alam ne, sauro alam ne, mutum alam ne, aljan, duk wata halitta jinsin su gaba ɗaya duniya guda ce. Sannan rana alam ce, wata alam ne, taurari alam ne, duniyoyi da Allah ya yi dukkansu alamoma ne.
To da za a ce ku mutane ku lissafa naku, to za ku gajiya ba ku gano ba. Kiyashi su lissafo za su gajiya, tururuwai su lissafo za su gajiya. Duk abin da Allah ya halitta in kowannen su zai zo ya rinka ƙirga mu'ujizar manzon Allah, to zai gajiya ba zai iya kawo su ba. Shi annabi kaɗai yake da wannan. Shi ya ce khawariquhu yu'yil awalimu hasruha. Suna da yawa ko ba su da yawa? Suna da yawa. Suna da girma ko ba su da girma? Sai ce amma tare da haka wa ma na sabar ƙadaran, ba su yi daidai da alƙadari ba liɗaha na ɗaha. Duk yawan mu'jizojin annabi to ba su kai girman darajarsa ba. Almu'azzami abin girmamawa. Na ba ku misalin abin da ake nufi da ayoyinsa ba su kai girmansa ba. Kaga tsaga wata ba aya ba ce? Akwai annabin da ya tsaga? To wannan ayar ba ta kai girman annabi ba. Ba ta kai girman annabi ba. Ba ta kai girman annabi ba. Kamar mutum ne mai kuɗi ya zo unguwarsu sai ya iske wani gida fuloti biyu ya rushe. Mutan unguwar an ce ai karo-karo a gina wa mai gidan nan gidan shi. Da kowa ya ba da kuɗi a unguwa, har mai kuɗin unguwar, sai aka samu kuɗin da za a iya foundation. Sai Dangote ya zo unguwar, sai ya ce a gina wannan gidan. Ba mu'jizar Dangote ba ce, karamar Dangote ba ce gina shi, ayar shi ce? Don Allah wannan gidan ya kai darajar Dangote? Ya kai? To me bambancin gidan da Dangote? Akwai da babu ko? To haka duk mu'jizojin annabi ba su kai kimar shi ba. An gane misali? Mu'jizar annabi ba ta kai kimarsa ba, shi ya fi mu'jizar girma. Yana yin mu'jizar ne daidai da mutane, daidai da muƙamin kowa, daidai da shi mu'jizar za ta bayyana. Na'am.
فما أتى للأنبياء من خوارق وما لا للأصحاب في كل ملعب.
Ka fama ata ya ishe ka abin da ya zo lil anbiya ga annabawa min kawarikin na mu'jizozi. Ya ishe ka abin da ya zo wa annabawa na mu'jizozi gaba ɗayansu nashi ne. Duk wata mu'jizar wani annabi to ya same ta ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa malaha da abin da ya bayyana lil ashabi ga sahabban annabi fi kulli malhami a dukkanin makirba. Duk yaƙin da aka je, babu yaƙin da aka je sahabbai ba su ga mu'jiza ba. Babu yaƙin da aka yi da annabi sahabbai ba su ga wata mu'jiza daga gare shi ba. Wani mu'jizoji kuka iya riƙewa da aka yi a yaƙin Badar? Mu'jizar yaƙin Badar ita ce, na farko ya fito yaƙi, Allah ya aiko mai mala'iku 5,000 su taya shi. Wannan ba mu'jiza ba ce? To mala'ika 5,000 zai faɗa da mutum 1,400? Mala'ika 5,000 ya faɗa da mutum 1,400? Kamar fa kai ne da sauro a hannunka. Wannan 4,000 bai wuce haka a hannun mala'ika guda ɗaya ba, amma aka turo mala'ika 5,000 su taya annabi yaƙi. Abu na gaba, wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ba ni da takobi. Maza Allah ya sa hannu ya fisgo tsabga ya bashi, tana komawa hannun shi ta koma takobi. Har ya bar duniya wannan takobin bai bata ba kuma bai kare ba, a taba zuwa yaƙi aka kamsa da takobin, takobin ya kare ba. Wannan ba mu'jiza bace ba? Bari abin da ya faru a gazwatul ahzabi, ya ciyar da mutum 1,000 da kwano ɗaya, mutum 1,000 da kwano ɗaya, kwano na abinci kwano ɗaya aka ciyar da mutum 1,000. Kuma mutum 1,000 duk sai da suka ci suka ƙoshi, kuma aka auna abincin yana nan a yawan shi na kwano ɗaya. Ya shayar da mutum 1,000 da sa'i ɗaya kamar kwano ɗayan, kowa ya sha ya ƙoshi kuma ruwan yana nan. Ya ciyar da mutum 1,000 da akuya guda ɗaya, kuma kowa ya ci abinci da nama da komai, kuma naman yana nan. Wannan bai san mu'jiza ba? Tabuka, da aka je Tabuka da ya ce kowa ya zo ya kawo abin da yake da shi, kowa ya rinka kawo mai ɓarin dabino, mai gurasa, mai gari, mai kaza, aka kawo aka haɗa. Kowa ya ɗeba abin da yake so. Abu Hurairah ya ɗiba ce da na dawo na rataye nawa a gida, Kullum matata ta ji yunwa in ce ta zira hannu, ni ma in na ji yunwa in zira hannu. Ya ce haka muka ci har annabi ya yi wafati, sai na Abubakar ya yi wafati, sai na Umar ya yi wafati. A wannan yan jakafa sai na Usman ya shekara 6 muna zira hannu, sai da aka zo faɗan rigimar zamanin shi, aka shigo gidana ɗan ya sunansu ‘yan neman ganima, suka ga wannan burgamin suka ɗauke suka kwashe abin da ke ciki, ce to sai ranar ya ƙare. Wannan mu'jiza ƙarama ce? To yanzu wannan da aka rataye aka yi wajen shekara 20 da wani abu, ana ce in an ce ka lissafa yawanta ita mu'jizar wannan za ka iya? To shi yasa ya ce suna da yawa, ya ishe ka abin da ya zo ga annabawa da abin da ya bayyana daga sahabbai. Sai ya ce fi kulli malhami, a duk wani yaƙi da manzon Allah ya je to akwai mu'jizar da ta bayyana a wannan wajen yaƙi. Na'am.
ومولده
Azim bihi wa ulumuhu wa isra'uhu ba'da al-jamal.
للمؤكد.
Wa mauliduhu, maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallama, a azim bihi, mamakin girmansa. Kaga maulidin annabi mamakin girmansa. Maulidu yana da ma'ana biyu. Wajen haihuwa ana ce mai maulidu. Wajen haihuwa ana ce mai maulidu. Sanda aka yi haihuwar ana cewa lokacin haihuwar maulidu. Shi yasa idan watan ya zo sai mu rinka cewa maulidi, ma'ana lokacin da aka haife shi. To lokacin da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mamakin girman wannan lokacin. Me ma'anar mamakin girman lokacin? Ayoyin da suka bayyana lokacin haihuwar shi. Ayoyin da suka bayyana lokacin haihuwar shi. Wanda suna nan ana ta faɗa, saukowar taurari daga sama siyo ƙasa ƙasa, zuwan mata daga aljanna dan taryan annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwan shi duniya, haihuwar shi ba kamar yadda kowa mace mace take haihuwa ba, mahaifiyarsa bata zubar da ƙazanta ba, ya faɗo yana mai sujjada, ya yi kalmar shahada, mala'iku atishawa, mala'iku sun gaishe shi, da abin da aka ji na sautukan wato dawakai, da yadda ta dinga jin muryoyi, da yadda dabbobi suka yi ta murna cewa an haife shi, abubuwa masu yawa. Ya ce to wannan ma yana da girma. Sannan ita Makkan kanta tana da girma inda aka haifi annabi, domin gari ne saboda haihuwar annabi a ciki Allah ya rantse da shi. Wattini wa zaitun wa turi sinin, sai ya ce wa hazal baladi, la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hazal baladi. Allah di ya rantsuwa da wannan garin. To kaga lokacin haihuwar annabi mamakin girman lokacin. Garin da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallama mamakin girman sa. Wa ulumuhu, haka nan ilman annabi sallallahu alaihi wasallama mamakin su, mamakin girman ilimin annabi. Domin ilimin annabi Allah ya bashi ilimin farko da ƙarshe. Ilimin farko da ƙarshe Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi. To kuma sai aka bashi ilimin ba kamar irin yadda aka baka ilimi ba. Yanzu mu nan duk ba muna da ilimin akwai aljanna ba, kuma muna da ilimin akwai wuta, kuma mun yadda mun ganta. To shi ya gano ta tun yana duniya, ya je ya gano ta. Ya ga wuta tun yana duniya, ya je ya gano ta. Idan ya ce ku aiki za a ba ku aljanna, shi yana ganin ta, ku kuma kwatance ne. Kamar mutumin da ya je Legas da wanda bai je ba. Idan wanda ya je Legas ya zo yana ba da labarin Legas, yana badawa ne da ilimi ko yana badawa ne da zato? Saboda ya ganta. Da wanda ya je Legas ya zo yana ba da labarin Legas, da ɗan social study a makaranta da aka biya mai Legas, waye ya fi sanin Legas? Wanda ya je ya gani. To in ana neman mai ilimi, wancan ne mai ilimi ko wannan? Wancan ne mai ilimi. To kai mamakin girman ilimin annabi. Wa isra'uhu, sannan kai mamakin isra'in annabi sallallahu alaihi wa sallama, a tafi da kai da daddare, a yi tafiyar da in an tashi sai an yi watanni, amma a yi ta da kai cikin yankin dare, ka je ka dawo gari bai waye ba, kuma ka ga irin abin da ya faru. A ɗauke shi a buraƙa, a saukar da shi a Madina, ya ga Madina, a ce nan za ka yi hijira, ya wuce ya ga Annabi Musa a kabarinsa yana sallah, ya je Baitul Maqdis ya ga an tara masa annabawa, kowane annabi ya tashi ya faɗi shi waye, A wuce da shi sama ta ɗaya ga Annabi Adamu, a wuce da shi samman nan gaba ɗaya ya shige su, ya ga abin da ya gani. Ke ƙarshe ma laqad amin ayati rabbihil kubra. Wannan ba ayoyi ba ne da yawa. Sai ce ba adal jamali, bayan jamalarsa kuma al-mu'azzami abai al-mufakhami, abai girmamawa. Ma'ana jamalarsa duk gabarsa mu'jiza ce, duk gaba annaba aya ce, jikinsa gaba ɗayan shi aya ne. Domin inda zaka gane aya, in rana ta haska shi baya inuwa, aya ne wannan. Idan ya taka rairayi baya sawun shi baya bayyana. Ka ɗauko bulo inci 9 ka ɗora a kan yashi, in ka ɗauke bulan a kan yashi me za ka gani? Gurbin bulo ko? To saboda me? Bulan na da nauyi ko? To shi ma annabi bai da nauyi, shi yasa ya hau yashi ya ƙi sahu. To aya ce kenan, mu'jiza ce. Idan ya hau dutse sai ya sau. Ka nemo bulo inci 9 ka ɗora a falali. Idan ka ɗauko bulo inci 9 ka ɗora a falali, in ka ɗauke zai yi gurbi? Me yasa ba zai gurbi ba? Saboda shi falalin ya fi dutsen nauyi ko? To shi annabi in ya taka kuma dutsen sai ya yi sau. To yanzu kuma ya fi dutsen nauyi? Eh, aya ce kawai. Ba'adar jamalul mufakkami. Na'am.
وأخلاقه عدلا ولينا وشدة.
Wa ilman wa juhudan wa tiqa kulli mas. Wa akhlaquhu, dabi'unsa adlan adalci ne, walinan taushi ne, wa shiddatan tsanani ne. To nan akhlaquhu din shi ma ayoyi ne. Kaga mutum yana da ɗabi'a amma gaba ɗayan ɗabi'arsa adalci ce ba zalunci, sai annabi. Gaba ɗayan ɗabi'arsa adalci ce, linan wa shiddatan, inda yayi taushi taushin ne adalci, wa shiddatan inda yayi tsanani tsananin ne adalci. Amma wani sai yayi taushi a wajen zalunci, sai yayi tsanani a wajen zalunci. Ko daraktan wata hukuma ko wata ma'aikata, sai aka ce an ba shi dama ya ɗauki ma'aikata masu darajar takardar digiri waɗanda suke da wato waɗanda suka sami offer credit. An gane? Sai ƙanin matashi da ƙaninsa sai suka zo da lowa, sai wani wanda ba dangin iya ba na baba sai ya zo da ofa, ko mai ofa aka ce a ɗauka, wa zai ɗauka? A'a, wa zai ɗauka kawai a mutuntaka? Wayancan yan uwan nashi zai ɗauka. To yayi adalci a nan? To in annabi ne ba zai haka ba, wancan ɗin za a ba. Shine adalci. A nan da aka ba wancan, an tausasa masa kuma ya ji daɗi, shi kuma wannan zai ji tsanani. To kamar haka yin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani rabo ya ba wannan wancan, ya ba wannan wancan, to wancan a wurin shi zai ji kamar tsanani, wancan a wajen shi zai ji daɗi. To adalcin annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Wa ilman, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa ilimi ne. Duk abin da annabi, to wannan abin in ka bi shi to ilimi ne a cikinsa. Yanzu lokacin da za a yi sulhun Hudaybiya, ya taho zai shiga Maka, aka ce ba zai shiga ba bana, tare da mafarki ya mafarkinsa kuma wahayi ne. Aka zo aka ce sai dai al sulhu, ba zai shiga bana ba sai baɗi. Ya ce ya yarda, kuma duk wanda ya hijira daga Makka ya dawo wurin shi ba zai karɓa ba, ya ce ya yarda, kuma duk wanda ya baro wurin shi ya dawo cikinsu su kuma ba zai dawo ba, ya ce ya yarda. Wannan abin ba sai aka ga annabi kamar ma su suna ganin ya sun mai wayo ba, amma shi ilimi ya yi amfani da shi. Ba dai sun yadda baɗin ya zo ba, Allah ya kai mu baɗin. Sai ga shi a Abu Jandal ya baro Makka ya zo Madina, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, mun yi sulhu da su, ba wanda zai zo, ka koma. Cin za Rasulullahi imani da kai in baro kafirai? Ce a'a, ba zan yi yaudara ba, koma. Kenan sai ya koma. Bayan ya koma sai ya shiryo kayan shi, sai ya zo wani wuri da ake ce masa Zulmarwa, tsakanin Makka da Madina, tsakiya, sai ya tsaya nan. Kafin nan ya sake dawowa Madina, maza Allah ya ce an ce na ce ka koma, ce a'a, ba zuwan ka ba ne wannan, zuwa na ne, da wurin ka na zo ka ce in koma, yanzu zuwa ne, ce a'a, ka dai koma. To shine sai ya zo wannan Zulmarwa din sai ya zauna. Duk wanda ya taso daga Makka ya je yo siyayya ya dawo, sai ya mai fashi ya ƙwace dukiyar shi. To sai waɗanda suke da imani sai suka zo wurin, sai suka haɗu, sai suka zama wurin ya zama wurin yan daba, ana fashi. Su da kansu suka dawo suka ce mun yarda duk wanda ya baro cikin mu ya dawo wurin ka ka riƙe shi. Wannan hukuncin da ya ba da ilimi ya yi amfani ba. To duk abin da ka ji manzon Allah ya hukunta, wannan abin ilimi ne, kuma in ka bi shi a ƙarƙashin ilimin sai mu'jiza ta bayyana. Yanzu ba mu'jiza ba ce ta bayyana ta nuna mu cewa duk abin da suke so a yin kuma abin da suke neman ya tabbata ba zai tabbata ba, sai abin da yake so zai tabbata. Wajudan, kuma annabi yana da baiwa, wattiƙa, kuma yana kiyayar kulli ma'asami, dukkanin wurin ɗaukar alhaki, duk wurin da za a je a yi zunubi a yi laifi, manzo Allah yana kiyayar wannan abu. Na'am.
وما ضل الهاشمي وما غوى فسورة والنجم.
Luwan wata ba wa ma dalla al-hashimi, annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Taha al-hashimi ba hashimin dangi, wa ma dalla bai bata ba bata na gaba, wa ma gawa bai halaka ba ya bata bata na aƙida. Watulu fatuluwan, ka karanta surata wan najmi, surar wan najmi, wa tafahami, kuma ka fahimce ta. Ka je ka annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata ba bata na gaba, kuma bai bata ba bata na aƙida. An gane? Sai ya ce amma ka je ka karanta surar wan najmi ka fahimce ta. Wan najmi za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ita surar ba iya nan ba, ka karanta ta har ƙarshen ta, amma abin da ake nema wurinka ka fahimce ta. Kazan shi daga cikin abin da Shehu radiyallahu anhu ke kansa shine yana kiran almajiransa kuma yana musu addu'a su ilimi amma su fahimta, su ilimi amma su fahimta. Kar kai ilimi baka fahimta ba. To shine ce ka je ka karanta surar wannan jami amma ka fahimce ta. To
المصطفى زهرا وبطنا وتزفرا.
Bisirrin min asraril ilahi. Taral Mustafa, idan ka karanta suran wannan jami ka fahimce ta, taral Mustafa, zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallama abun zabi, zaharan wa baɗinan, zahirin shi da baɗininsa. In dai ka karanta ta ka fahimce ta, to zaka gan shi. Wa tazfaran, kuma zaka rabauta bisirrin, da wani irin sirri mukattami, abun ɓoyewa, min asraril ilahi, daga asirce asircen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ترى أمان له وبالشوق منشدا على نفسه.
Ayyuhar rabu wasu, idan ka karanta ta tara za ka ga mahamanin nauma, abinda ya hana ni bacci, bishauki, saboda bege, munshidan, ina mai rera waƙa, ina cewa ala na'am im sabahan, ka ni'imta da kalacin safe, ayyuhar rabu, ya kai wannan gida, waslami, ka kuɓuta. Wannan ala'in sabahan ayyuhar rabu waslami waƙoƙin larabawa ne. Balarabe yin abu ya mai daɗi da daddare sai ya tare da wa'innan baitukan, ya ce to in ka je ka karanta surar wannan jami zaka ga abin da ya hana ni bacci, ni ma nake tare da waƙoƙi. Na'am.
ترى منظرا الفؤاد بحبه.
Fayusilika allaila wa maila wa tandami. Tara in ka je wannan wurin, in ka je in kana karanta surar wannan jami, tara za ka ga manzaran magana wurin yin nazari. In an ce nazari yanzu a wanda yake karatun adabi ko adabin Hausa ko adabin Larabci, ban san adabin Turanci ba, adabin Hausa ko adabin Larabci, ana cewa za a yi nazarin waƙoƙi. Ko me ake a nazarin waƙoƙi?
Baiti ake kawowa sai a kalle shi zubi da tsari da salo da ma'anar da take ciki. Ko haka na larabci za ka kalle shi shakalan wa madmunan. To in ka kalla, to sai ka zauƙanci abin da yake cikin wannan baiti. To ita ma suratul najmi in ka je ka aje ta a bisaɗi a ma'amal, ka shiga da ita laboratory, ka mata filla filla, ka ɗauko wan najmi, ka ɗau iza hawa, in ka ɗau ma dalla sahibukum, in ka ɗau wa ma gawa da wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahayyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, fa kana qaba qausaini aw adna, fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'awa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basaru wa ma taga, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Je ka karanta wannan, ka ɗauki kowanne kai bincike, sai kaga abin da ya hana ni bacci sosai. In dai zaka duba ka karanta kai nazari, to sai kaga abin da ya ce. To tara manzaran a nan zaka ga abin duban da hamal fu'adu, zuciyar nan ta gigita, bi hubbi, da soyayyarsa. In kai haka, in kaga haka, fa yusilika, zai mantar da kai al-laila, daga wata mace da ake ce mata Laila, wa Maila, da wadda ake ce wa Maila, wa Tandami, da wadda ake ce wa Tandamu.
وهند وداد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى وأسماء مريم.
Wa Hindin, zai mantar da kai Hindu, wa Da'adin, zai mantar da kai Da'adu, au Sulaima, ko kuma ma zai mantar da kai Sulaima, wa Zainabin, zai mantar da kai Zainabu, wa Fadima, zai mantar da kai Fadima, au Salma, ko kuma ma zai mantar da kai Salma, au Asma'u, ko zai mantar da kai Asma'u, wa Maryami, kuma zai mantar da kai Maryamu. Wannan dukkan su isharori ne, dukkan su isharori ne. Eh, na'am.
وقل لملوك الأرض نامت عيونهم وهذا فملك لا يباع بدرهم.
Wa kulli mulukil ardi, ka je ka faɗa wa sarakunan ƙasa, sarakunan duniya, ka ce da su namat uyunuhum, idanuwansu sun yi bacci. Waha, faɗaki ka ji, zaka wancan abin da na gaya maka, ka je ka karanta surar wannan jami ka fahimci abin da ke cikinta. Mulkun, wani irin mulki za ka gani wanda aka ba annabi, layi ba wannan mulkin ba a sai da shi bidirhamin, da kuɗi. Ya samu girman mukami da daraja in ka karanta nan, girman mukamin da ba a siyan shi da kuɗi, babu wani mai mulki da zai samu wannan mukamin. Na'am.
دع الخلق للمولى فمنه مصدق.
Wa minhu jahudun kafirun lam yusalli. Da alkalaka annabi ya kira halitta lil maula, ya zuwa ga Allah. Qur'ani ya gaya mana wada'iyan ilallahi, ni kira ne shi ya zuwa ga Allah. Fa minhum, daga cikin mutanen, musaddiqun, akwai mai gaskatawa daga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa minhu jahudun, daga halitta akwai mai kin kiran annabi, ya ƙi karɓawa. Kafirun, wanda shi kafiri ne, lam yusallimi, da bi wuya ba. Annabi ya kira mutane, kai ka san in dai iya kira ne ba wanda ya kai shi iyawa ko? To amma shi ma haka ya kira wani ya yadda, wani ya ki. To kai awa da sai ka kira kowa ya yadda. Eh? In fasaha ce take sawa fasaha ta ja mutum, ya bi ka fasaha, ya yi magana an ƙi, kuma waɗanda suka yadda da fasaha ya karanta sun ce kai, abin nan da kake karantawa duk duniya ba wanda ya iya irin wannan karatu, ko ba mu taɓa jin abu mai daɗi irin abin nan da ka faɗa ba, amma ba mu yadda ba. To ka gani, ya kira mutane zuwa ga Allah, akwai wanda ya yadda, akwai wanda bai yadda ba. Kai ma kakka damu in kana abu dan wane ya yadda, wane bai yadda ba, yale aka Allah ya yi duniya. Ba wai kira ya zuwa ga Allah ba, ba wani abin da za ka yi da'awa sai an samu wani ya yadda, wani ya ki.
Kar ka sake duk abin ka ce sai kowa ya yarda da shi. Kar ka sake in ka ɗora wa kanka wannan abin, ka ɗora wa kanka abin da ba zai yi ba. Yo Allah ma da ya halicci mutane, wani ya ce da shi, wani ya ce ba shi. Ko wani ya ce da shi, wani ya ce ba shi. To bare kai kuma da baka halicci kowa ba, kai ma halittar ka akai. Shikenan sai ka tsaya abin da duk kake so ya yi sai ya yi. Wane kai? Na'am.
ففرع أجناد الكتائب فيهم يذوب بأسياف لهم كل مقدم.
Fafarraka ajnadar kata'ibi, sai ya rarraba rundunun mayaka fihimu a cikinsu su waɗannan da ba su gaskata ba. Kullu mikhzami, dukkanin wani takobi jiga yawa jini na wuce, ya zubu sai yana ke narkewa li asyafin lahum ga takubban su sahabban annabi. Annabi da wancan suka ƙi, to sai aka raba mayaka a cikinsu, aka je aka yaƙe su. Waɗannan kafaran takubban su suka dinga narkewa a hannun takubban sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ya ce wal qad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Mun ba su littafi da ma'auni dan mutane su rayu da adalci. Sai ce amma wa anzalna al hadida, in sun ƙi yin zama daidai to mun saukar da bakin ƙarfe, fihi ba'asun shadidun, a cikin shi akwai yaƙi mai tsanani, ku ɗauka ku yaƙe su, wa manafi'u lin-nas, kuma yana da amfani da mutane. Don wani in ba a yaƙe shi ba musulunci ba zai daɗi ba. Yanzu musulunci da aka kashe Abu Jahal ba sai ya daɗi ba, da aka kashe su Utubatu da Shaibatu ba sai ya daɗi ba. To an kashe su tunda sun ƙi, to sai aka kashe su sai ya daɗi. Duk abin da ba zai ma daɗi ba, abu da shi ka koma wa mai daɗi. Ka sai takalmi, kullum in ka taka kafa ka sai ka rinka jin wani abu na tsikararka. Kafa za ka gyara ko takalmin za ka yarka sa wani? Eh, takalmin za ka yarka ka sa wani. Eh, in wani ya ƙi ka samu wanda ya yarda a tafi da shi, sai ka tafi da shi. Na'am.
تراهم كأن الموت فيهم آياتهم وأغنهم خير الورى بتبسم.
Tarahum, kana ganin su sahabban annabi, ka annal mauta, kai ka ce mutuwa, fihim hayatuhum, ka annal mauta fihim, kai ka ce mutuwa a cikin su, hayatuhum shine rayuwarsu. Su in sun fita yaƙi kai ka ce mutuwa ita ce rayuwarsu. Kamar yanda wani sarki ya je wajen wani sarki yana neman taimakon shi, a haɗa shi da rindina, a bashi rindina, rindinan musulunci za ta yaƙe shi. To wannan sarkin ya bashi taimakon mayaƙa su yaƙi musulmi. Sai sarkin ya ce to zan baka mayaƙa, amma faɗa mini ƙarfin waɗanda za a yaƙa don in san waɗanda zan baka wane iri zan baka. Sai ce ba su da wani ƙarfi, amma dai abin da na sani yadda muke son rayuwa haka suke son mutuwa. Ya ce to ban da wannan sojojin. Eh, ban da wannan sojan. Sojan da shi ba ruwan shi da rayuwa, mutuwa yake nema kai tsaye. Ya fito yaƙi da wanda shi so yake ya rayu, waye zai nasara? Saboda haka su za a gansu kai ka ce mutuwa a cikin su kai ka ce ita ce rayuwarsu. Wa aqdumuhum, wanda yake gaban su in an fito yaƙin, wanda yake gaba, khairul wara, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, bi tabassumi, kuma da murmushi. In an fito yaƙi, annabin ana tafiya ba yaƙi ba, to yana bayan sahabbai suna gaba. Amma a yaƙi yana gaba, sahabbai suna baya. In an fito yaƙi, wanda ya fito yaƙi yana yaƙi da kafirai, fuskar shi a murtuke za a ganta koko ba a murtuke ba? A murtuke ko? To shi kuma yana dariya. Eh, musfirin yalta kilkati batta basaman idza azhama alwujuha liqa usan da buza ku suka mutab an fito yaƙi ba daɗi, to shi kuma yana shiga gaban su kuma yana murmushi. Sai na Ali ya ce wallahi inna kunna iza hamiyal wadisu, mun kasance in tanderun yaƙi yayi zafi, mutum ya rasa gaba ya rasa baya, to muna gane jarumi in mun gan shi kusa da annabi. Kun san dalilin kasancewar shi kusa da annabin? Kamar mutum ne ya fito waje, yaro mai tsoron mage, in ta biyo shi ga baban shi a ƙofar gida, ina zai fake? Wurin baban shi. To shi baban shi yana tsoronta sai ya kore mai ko? To in an zo yaƙin haka suke rugowa su zo kusa da annabin su fake. Kamar yaron can da ya gano mage rugo a guje, to haka suke zuwa su fake wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
إذا ما وديس قد هني ليس قائما
Maqamaka shabrun bil jiyushil aram. Iza ma waɗi sun yayin da tanderu ƙarhami yayi zafi, laisa qa'iman maqamaka shafarun, laisa shafarun, babu wani mutum guda ɗaya, shine shafaru. Laisa shafarun, babu wani mutum guda ɗaya qa'iman da zai iya tsayawa maqamaka matsayinka fil juyushil aram rami, a cikin rundunu masu yawa, a cikin rundunun yaƙi masu yawa, in yaƙi ya zafi ba wanda zai iya tsayawa inda za ka tsaya. Wannan hamiyal waɗi su karin magana ne wanda annabi ne ya fara shi. Hamiyal waɗi su tanderu ya yi zafi. Wannan karin maganar Larabawa ba su san shi ba sai a bakin manzon Allah. Na'am.
فأشجع خلق الله يا محمد وأسقاهم نفسا إلى كل أمر.
Fa ashjau khalqillahi, mafi shaja'ar halittar Allah Taha, shine annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Taha Muhammadun, wanda kowa yake yabansa. Wa asqahumu nafsan, kuma shine mafi kyautar su a rai, lada kulli magnami, a wajen dukkanin ganima. Wannan cewa ya fi su kyautar zuciya wajen ganima. Mun san abin da ake nufi da ganima. In an je aka yaƙi, in an ci gari da yaƙi, to da mutanen garin da dabbobin garin da dawakan garin da komai na garin ya zama ganiman musulmi, za a raba ko? To ai in an zo ɗin nan ana yi, wani zai zo ya rinka cewa abu kaza nake so, ko wani ya ce abu kaza nake so, har wani si mawafaka da wani ina so yana so. To a mutane falan in an samo ganimar yaƙi, wa ya fi cancanta ya fara zaɓa? Shugaba ko kuma ya ce ma duka a kai mun su to, ko? To shi annabi shi ya fi su wadatar zuciya. Idan an zo da ganiman, abin da kowa yake so annabi yake bashi. Duk da fa Allah ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Duk da a can farkon suratul Anfali, yasalunaka anil anfali qul anfalu lillahi war rasul. Kun ga ta Allah ce da annabi, tasu ci tashi ce ko? Tunda Allah ya ce ganima ta Allah da annabi ce, to za a raba ne a ce na Allah ga na Allah, ina za a kai mai? Eh, wa za a ba? To na annabin kuma wa za a ba? To kenan dai da Allah ya ce da nashi da na ta Allah ce da ta annabi, abin nan da ake faɗa ba a raba Allah da annabi. To kaga tashi ce ko? To amma a haka duk abin da kowa yake so sai an raba an ba kowa. To shi kuma nashin da yake nashin an ba duk wanda yake da haƙƙi a wajen rabo. Ka ga fa irin rabon annabi, in kana da doki a baka a ba dokinka, a baka a ba dokinka. Wannan yana da doki kuma yana da takobi, a bashi a ba dokin shi a ba takobin shi. Yana da silke, a bashi a ba dokin shi a ba takobin shi a ba silken shi. Haka za a raba. To duk in an gama na annabin kuma sai abu duk gari sai an rabe shi gaba ke ɗaya, baya shiga cikin gidan shi koda da taro. Kaga nan wa askahumu nafsan lada kulli magnami. Eh, wa askahumu nafsan lada kulli magnami. Na'am.
فأقلل بدنيا الناس عند نبينا فسيان وقت الوزير أو وقت معين.
Fa aqalil biduniyan nasi, mamakin karanci kankancin duniyan mutane inda nabiyina, a wajen annabinmu. Kaga duniyan nan a wurin mutane karama ce ko babba? Mutane yanzu ba sa tashin hankalinsu kan duniya, ba a kisan kai kan duniya, mutum ya ƙici ya ƙisha don duniya, kuma ya tara ta ta jin shi wani ne. To wannan ba komai bace wajen annabi. Mamakin ƙanƙancin duniyar mutane wajen annabinmu. Fasiyani waqatul wajidi, lokacin samu, aw waqatu ma'adami, ko lokacin rashi, fasiyani daidai da daidai suke wajen annabi. Sanda akwai da sanda babu daidai da daidai suke. In an baka 100,000 ba, to ko a mazauninku na hira sai an gano mana dai akwai dalili, ko ba za a gane ba? Sai an gane wani akwai dalili.
Haka in baka da kotaro kana jin yunwa, a wajen hira ma sai an gano akwai dalili. To yanzu kai da sanda ka samu da sanda baka samu ba daidai ne? Sanda ka samu yana da bambanci da sanda baka da shi. Sanda baka da shi yana da bambanci da sanda kake da shi. Wani mutumin tare kuke da shi, ku kwana ku tashi, ku kwana ku tashi. Amma da yayi kuɗi yanzu, ko inda kake ba zai zo ba. Duk ran da ka gan shi ya dawo wurinka kuna zuwa masallaci sallah biyar, can ne ta ɓaci. To sannan yanzu ya dawo wurinka. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yake da shi da sanda ba ya da shi, da sahabbansa da iyalinsa da kowan shi daidai yake mu'amala da su. Wani in ka gan shi cikin gida ya faya faɗa. Ba kanta ne. Kaga mutum mai gida rai a ɓace kullum, ko me aka yi sai faɗa, bai da kuɗi ne. Bai da kuɗi. Ka gan shi bashar bashar, ko me aka yaje ba laifi da kuɗi. Eh, to shi basiyani indi shi daidai ne wurin shi lokacin samu da lokacin babu. Na'am.
ويؤتي ولا يؤتي وغير منكس.
Tara a karan yuɗi bi wajhin fa yuɗi, annabi yana bayarwa, wala yubqi baya ragewa, wa gairu munaggisin da gallikawa, wa gairu munaggisin kuma in ya baka baya sa ma sanda za ka rinka amfani da abin ka dinga jin ranka na baci. Ka san akwai kyautar da in an ma ita ga ta amma da ka tuna wuta sai ma ka ringa jin ɓacin rai wajen me ma yasa na karɓa, ko me ma yasa na karɓa, shine munaggisin. In kuma munaggisin ƙi da ƙan mai ruwa, yuƙuɗi yana bayarwa, wala yubiki baya ragewa, wa gairu munaggisin kuma baya ba da kaɗan. An gane? Duka biyu. Domin abin da zai sa in an baka kyauta ka ji me ma yasa ka karɓa, ɗayan biyu ne, mannu wal aza. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza, gori ko cutarwa. Menene cutarwa? A baka ka je ka yi buƙata, kana cikin abokai an san kana cikin matsala, sai a ganka yanzu lafiya lau, ci a wani ya samu, wani ya samu. Shi kuma wanda ya baka yana zaune ce a da ban bashi ba yayi, a fi ya cuce ka. Da kana cikin kamalarka da jamalarka ba san inda ka samo ba, sai ya tuto. Wannan shine aza. Annabi baya yi. Bai wudi wala yubiki wa ghairu munakkisin. Tara a karan zaka ga garke na raƙuma, shine akaru. Tara a karan zaka ga garken raƙuma, yudi yana ba da shi kyauta, bi wajihin da fuska muƙassami mai murmushi, fuska mai murmushi, sakakkiyar fuska, yana badawa yana nishaɗi. Na'am.
أتيتك يا خير البرية أبتغي منالا نسيما من جواد مقسم.
Ataituka na zo maka ya khairal bariyati, ya biyayyen halitta, abtaki manalan, ina neman kyauta, jasiman gwaggwaba, min jawadin daga mai kyauta, muƙassimi mai rarrabawa. Na zo wurinka ka bani kyauta, kai ne mai baiwa mai rarrabawa, ma'ana yana rabawa yana ba kowa, na zo ka bani. Na'am.
وتعالى حاجات العبيد جميعها أراني تركت الكل من خير مسلم.
Wata alamu ka san hajatul ubaidi, bukatun wannan dan bawan, jami'a ha gabaki ɗayanta, a rani ina gani na issalamtul kulla, na karɓi dukkan bukatuna, min kairi maslami daga fiyayyen mai badawa, fiyayyen mai badawa. Azan akwai wanda in ya baka bayan ya baka ce kai rabu, ko kuma ya ɗauko ya ƙirga, ya ƙirga biyar ya baka, in ya baka kana ƙirga ana dubawa ko shida ce, ko in ya baka ya ce kai kawo, ya sake murzawa ko wata ta makale da wata, to da ƙyar ya baka. Duk wanda san da ya baka bayan ya baka ka ƙirga ya ga yana kallo, so yake ga bata kai adadin ba, ko kuma daga aljihu yake kirgowa, da ya kirgo sai ya baka sai ka ga huɗu, da kanka zaka ce biyar ya niyyar ban ko. To shi ma da ya kirgo da ya ji hudun sai yake tunanin kai ya ƙara sa zama shida, to bari ya baka ko nawa ne dai, a dai san a haɗu a biyar. To shi annabi khairu maslami ne, yayyan mai badawa ne shi. Na'am.
عليه صلاة الله ما عم عاشق.
Wa ma ni la hajatun Ilahal mukar alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata gare shi. Ma matuƙar ashiqun mai bege hanna yayi bege, wa mani lahajatun, matuƙar an bayar da buƙatu, bi ɗaha da alfarmar ɗaha almukarrami abin girmamawa. Na'am.
وآل وأصحاب كرام أجلة.
Nujumin huda fi kulli bari'in wa maktami. Wa alin da alayansa, wa ashabin da safansa, kiramin masu girma, ajillatin masu girman daraja, nujumil huda taurarin shirya, fi kulli bari'in a dukkanin farko, wa maktami da ƙarshe, ma'ana a farko da ƙarshe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne taurarin da in ka bi su ba za ka bata ba. Alhamdulillah. Ya rabbana fal khairu kulluhu laka wal abdu wal hamdu wa ma hunalika. Ya huwa rabbi rabbi ya hannadu mananu ya salamu ya rahmanu. Wa.